يومئذ وكسرت
Me? Ruba'iyatu.
رباعية.
A wannan rana aka jefi manzala, aka karya mar ruba'iya, wato na sufula ko Yumna ko aka karya masa haƙorinsa, ka gane, na ƙasa shine sufula, irin wannan haƙorin haka.
يمنى.
A ranar aka karya annabi shi. Jibrilu shi ya ɗauko haƙorin ya riƙe annabi. Ina gama Allah ya ce ga haƙorin kamar yana ai kenan. Sai ya koma. Eh, na'am.
وجرحت شفتيه.
Kuma wato nan ɗin shafataihi sufula na ƙasa wajen sai aka ya ɗan dare na shi ne annabi alaihi salatu wassalam. Na'am.
وشج في جبينته. نعم.
Na'am.
في جبينته.
Sai aka ga ya ji ciwo kuma a nan ɗin goshinsa again.
وجرحت وجنته.
Wajenatu hukuncinsa nan sai aka wajirha ya ji ciwo yana jini haka. Na'am.
وهشموا بيدة على رأسه.
To ya sa kambi haka, subhanallahi. Wato akwai kambi a kansa, wani sai ya doki kambin. To akwai kusa guda biyu sai ta karye ɗaya nan ɗaya nan. Sai aka cire abun, amma ga kusa zaka ji wanda suka cire ta. Na'am.
أي كسر الكوزة.
Sai suka karya ma kozatun kusa.
ورموه بالحجارة.
Suka jefe shi da duwar wasu.
حتى سقط لشقه.
Sakada ko sakata?
سقط.
Yawwa.
لشقه.
Har ya faɗi da tsaginsa.
في الحفرة.
A wannan ramin wanda suka yi, wannan ramin da suka ce na annabi ne, shine hufuratun. Na'am.
فأخذ علي بيده.
Sai dai Ali shi shiga ramin ya rungumo hannun annabi. Wane ne kuma ya karɓe shi?
واقترضه طلحة.
Dalhatu ɗan Ubaidillah shi kuma sai ya rungumo annabi.
حتى استوى قائما.
Har annabi aka miƙar da shi tsaye gashi.
ونشبت حلقتان من المغرب من المغفر.
Minal magafiri. Wannan kambun da ya sa guda biyu, ka gane, wa'annan tubatuban guda biyu sai kamar yadda na faɗa suka karye ma aka guda biyu. An gane? Na'am.
وانتزعهما.
Sai ya fizge masu.
أبو عبيدة.
Abu Ubaida
بن
bin Jarraha.
بن الجراح.
Abu Ubaida shine Amir bin Jarraha. Shi yasa haƙorin sa aka yi kama su. Da ya rinka ja suna fita, yana cirewa haƙoransu su ma guda biyu suka fita. Saboda riƙon da ya musu ba zai sake su ba, kusa ce. Na'am.
وأدى عليهما حتى سقط سنياته.
Har ma a wajen riƙewar da jawo su da ya sai da haƙoransa sakaɗa suka fita suka faɗi.
من شدة غوصهما.
Saboda tsananin cizon da iwa kusas. To ai riko ta yi, ka san ba zai saki ba. Eh, kaji dalili.
في وجه الشريف.
A fuskar maɗaukaki shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
وامتمس مالك ابن سنان.
Wanda kuma ya tsotse masa jinin wane ne?
ابن سنان، مالك ابن سنان.
Na'am.
مالك.
Malik bin Sinan.
بن سنان.
Shi ne ya tsotse wajen da jinin yake fita, sai ya tsotse jinin.
ووالد أبي سعيد الخدري.
Shi ne baban Abu Sa'id al-Khudri. Amin. Addamu shine jini, shine ƙarshen sa.
من وجنته.
Daga fuskar annabi.
ثم ازداده فقال عليه الصلاة والسلام.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce,
من مس دمي دمه.
wannan duk jini na ya taɓa jininsa, ma'ana ya tsotsi jini na ya sha.
لم تصيبه نار.
Har abada wuta ba za ta ci shi ba. Shi ma anan sai aka ce nan an samu fannin sharifi tun a duniya. To annabi ya ce duk wanda ya tsotsi jini na wuta har abada. Ka san dai abada bayan ta duniya har ta can. Ka ga magana ta kare. Na'am.
وعن أبي أمامة قال رمى عبد.
Me? To, ka gane ba an karasa ana gani.
Ƙara lafiya.
Eh, shi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
a wannan yaƙi nan kusan rabi akai. To ai shi yasa ya gaji.
Ƙara lafiya.
To ai yayi ƙoƙari.
Allah ta ka jagora.
Saboda haka shi kuma wannan ji na cewa to karewa. To ba mu a datse a ɗauki ƙarshe ƙarshen.
Na'am.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, abin da yasa Allah ya nuna wannan abin, ai dan a nuna mana annabi ba irin mutane ba ne.
Sallallahu. Gaske.
Ai na taɓa faɗa.
Na'am shi.
Annabi da aka dawo daga yaƙin, an gane, sai aka taho da manzo Allah an rubo shi, duk jikinsa jini, sara 70 a jikin annabi alaihi salatu wassalam. Sabbai suna ta kuka, wani ya faɗi, wani na jin ciki, wani wa duk waɗanda suka tattafi ɗin nan sai a ce ai ga annabin can kun gudu, sai su dawo. Aka dawo sai dai Ali ya rungumo shi a nan ɗin kafaɗarsa, Abubakar kuma ya riƙe nan ɗinsa. Ana zuwa daidai gida sai manzo Allah ya ce to sai ku je ku shirya, kar ku damu, aikin Allah muka je, aikin Allah kuma dama haka yake. Suka ce ya Rasulullah kana wannan halin, suna ta kuka. Sai ga Ummu Salama sai ta leko ta ce wai me ake? Aka ce Saudat, aka ce Aisha, sabanin ruwaya. Wallahi da wuya annabi ya tashi, dan wannan abun da ke jikinsa ai magana ta kare. Sai ta ce annabi na nan gidan wanda Jibrilu ike zo da wahayi, aka ce shi, ta ce wallahi ba shi ba ne.
Ƙara lafiya.
Suka ce Ummu Salma ko suka ce Aisha, da shi fa muka tafi lami lafiya, kuma gashi mun dawo da shi ga halin da yake ciki. Ta ce wai mijinmu aka ce, ta ce wallahi to ba shi ba ne.
Nabi Muhammad.
Sai ta tafi ɗakin Annabi Muhammadu, sai ta yaya labule, sai ta gan shi a kwance.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
A'a, sai ta tattaba shi, sai ya tashi, ta ce ya kai?
Na Muhammad. La ilaha
Ta ce a'a, an ce ba za ka tashi ba. Ce ki shiru, ai ina can gunsu, ina nan, ina can. Eh, kaji ba Annabi Muhammad dan a nuna can gashi a shari'a yana aiki, a tauhidi gashi can.
Salam.
To kullum abin da muke cewa da matasa su gano annabi a tauhidi.
Shikenan sallallahu alaihi wasallam.
Ita shari'a tana son aiki. Yanzu ba aiki ba, kai ka zauna kawai sai ka zauna shikenan.
Na'am. Ina. Ina.
Ka gani?
Allah ya ka jagora.
Sai ce ki shiru, kar ki kuma faɗa. Duk inda ba kya zaton ina nan, ina nan. Ice Ummu Salma wallahi Allah ne ice da ni, duk inda aka faɗe ni ma sai na je gun.
Sallallahu.
Karewa kenan. Ka san ko nawa zai kasu?
Gaske.
Alaihi salatu a tauhidi kenan. Kuma na gani a hadisin Buhari, dama na sha faɗa.
Na'am.
In ka je rauda ko kana nan ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya safatullah, assalatu wassalamu alaika ya kiratullah, sai Allah ya ce Jibril tashi shi.
La ilaha illallah.
Sai a tashe shi, sai a buɗe shi. Kuma kalli mutanen duniyan da suke masalati, duk adadin mu da muke masalati haka ake. Sai Allah ya ce ka san wannan? Sai eh na san shi.
Allah ƙara lafiya.
Wane ne? Zai ce ai
La ƙara lafiya.
eh a gane ai.
Lafiya ka jagora.
Ce to yayi ma salati mayan ma, sai annabi ya kalle ka mayan ma, ya ce kuma sakamakon ka sai an je can.
La ilaha illallah. Annabi Muhammad.
Har yanzu haka yake. Duk annabawan da zaka yi wannan Allah ya ce maka sai manzo Allah.
Na.
Kuma mamakin da nake, duk malaman nan ba sun san hadisin nan.
La ƙara lafiya.
Ni abin da nake tunani sun san hadisin, sun karanta shi, amma ba sa gaya mutane irin wannan.
Na'am. La ilaha illallah.
Ya kamata na faɗi wancan, to wannan ma zo in faɗe shi.
Allah ƙara lafiya gaske.
Wallahi in fito da ba haka ba ne, tunda wancan na faɗi na ga na ɗan soki wani buto, kuma ga wani kuma ya zo.
Na'am Shehu. Allah ƙara lafiya.
To ai ka faɗi wannan duk ka rusa abin da kai a baya.
La ilaha illallah.
To ka ji dalili.
Mun gode shi.
Saboda haka annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahabbai ku tafi, bayan ya ce da Ummu Salma ta tafi, sai ya ce ku tafi, suka ce ai ba za su ban nan ba, sai ya tafi. Sai ya kaji ya je sai ya buɗa, ga shari'a ga tauhidi.
La ilaha illallah.
Yana zuwa sai ya buɗe tauhidin, sai ya shiga ya ɗan zama izama izama, ya fito sabo fil, jikinsa babu tabo faɗe wallahi.
La ilaha illallah.
Ya fito sabai ce ba ku tauba, suka ce a Kai ne?
La ilaha illallah.
Suka ce to wallahi ba za mu san ka ba. Abubakar ce wallahi dama ba za mu san ka ba.
Annabi Muhammad.
Suka gan shi ya canja ya kyau. Waccan tauhidin ta wanke shari'as. Ya fito yana kyalli ina sheki. Sai na Abubakar ce wallahi ba mu taɓa ganin gashin kai mai kyau irin na Annabi Muhammad ba.
La ilaha illallah.
Yace da iska ta rinka kaɗa shi yana yar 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 yar.
Muhammadu.
Wani haske a tsakiya yana fita.
Sallah.
Sabai ma har ta zaba suka rinka yi.
La ilaha illallah.
Sai mu ce faɗi dabas, ka san su jazaba su ta zama ce.
La ilaha illallah.
Sai mu ce faɗi dabas ina ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san su ba irin tamu bace.
Allah ƙara lafiya.
Jazabar su daban take.
Allah ya ka jagora.
Da gaske suke yin abu.
Gaske gaske.
Abun da yake ratsa su. Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Akwai wanda ba jazaba ina ya Rasulallah. Da aka kama gurasa aka ce ga gurasa ka, sai ce wai mai gishiri ce ko mai sukari. Yanzu wannan ta ce jaraba yake, wai tambaya ma yake mai gishiri ce ko mai sukari ce. Aka ce mai sukari ne a samun a nan.
La ilaha illallah.
Yanzu wannan ka ce jaraba yake wannan mutum. Shehu Ibrahim Nyass ya ce idan mutum ya jazaba wallahi in dai jazaba ce za ka ɗauki basilla.
La ilaha.
Ka san basilla?
Na'am.
Ta ɗinke buhu ka soka mata nitse ka zare ba jini ko bai ji ba ko ba zai wuce ba.
La ilaha illallah.
Shine jazaba ko shine majzubi. Ba irin wayan nan ya wannan duk ko allura ka soka masa ya ji.
Wallahi.
Ba irin ta ba Allah ai to ai sai an narke a tafiyar, ba irin wannan tafiyar ta surutu ba, su ta aiki suke. Sai annabi ce da sahabbai ku yi haƙuri. Yanda Allah yake so mu haka muke masa. Shi yasa yanda muke so kuma Allah yake mana.
Tafiya.
Ka ji abin da ya gaya wa sahabbai.
Salam.
Sai ce ku je ku shirya. Aka tafi ana ta mamaki. Kowa mamaki. Wallahi ciwon duk babu a jikinsa. To duk wani an tsotse man nan an yi kaza an yi kaza duk ana ta yana ba da abubuwa da yawa. Nan gaba duk zaka ji abubuwan da aka zo. Abu Qatada ibn Nu'man a yaƙin aka cire mai ido da yashi da komai da aka gama yaƙi zo gun annabi. Ya Rasulullahi ido na ne gaci. Baka nuna ba har ya kumbura. Annabi karkaɗe karkaɗe ci to matso. Sai ya lakato danshin bakinsa sai ya liƙa ma idan. Sai ya ɗau idan ya bushe shaka. Sai ya ce bismillah sai ya manna shi. Sai ya ce rufe idan ka yi rufe, ya ce buɗe, ya ce to ya buɗe yin kyau shi kenan magana ta ƙare.
La ilaha illallah.
A wannan yaƙi wallahi a nan gashi nan duk a gaba.
Na'am.
To da Allah shi annabi alaihi salatu wassalam da irin wannan shine siga sifa irin nasa. To kuma dama su masoya annabi a zamanin annabi da wannan musamman mu wannan zamanin annabi ya ba mu shaida.
Sallallahu
Na taɓa gaya muku annabi ne ya ce da sahabbai fa ana zaune sai ce ai mutanen gaba ina da masoyan da suka fi ku. Kai sahabbai suka ce ya Rasulullah a duniya suke ce nan gaba za su zo kun fi su kyau ma.
La ilaha illallah.
Duk ba ga mu. Eh, kun fi su kyau. Ice amma ɗayansu ice ina tabbatar muku zai ba da kansa ya ba da matarsa da ‘ya'yansa da iyayensa igan da kawai.
Gaske.
Ba haka ba ne? Duk wanda ka ce aka ce annabi ya ce bayar ka gani za ka ce to gashi. To ai in ka ba da su ɗin ka ‘yanta su ne duk aljanna za ku tafi. Amma ice ga wanda muke tare da su ga su kullum zagon ƙasa ma suke wa addini. Shi kuma annabi shine addini, shine musulunci, shine imani.
Ba
Muhammad.
Saboda in ba shi duk ba wa'annan.
Haka
haka yake.
Duk ba wa'annan gabaki ɗaya.
Shaida.
To ga ko ai tilar dole mu tsaya mai tare nan zuciyarmu akan ƙaunar annabi da jin nauyinsa da girmama shi.
mun gode. Sallallahu alaihi.
Duk mu da mu daɗin da muke ji a zuciyarmu duk wani wanda zai magana kan manzo Allah wallahi dai mu kallace shi.
Na'am. Kowaye.
Domin me? Allah ya fahimtar da mu girman annabi.
Salam.
Allah ba mai girma ba ne?
Girma ne. Wa shaida ne.
Sai ya ɗau girman sai bai annabi.
Sallallahu alaihi kenan.
To ya za ka yi?
An gama.
Ba mu buwayi ba ne? Sai ya ɗau buwayi bai annabi.
Sallallahu kenan.
Ba maɗaukaki ba ne? Sai ya ɗau ɗaukakar sai bai annabi.
Shi kenan kuwa.
Ta gare.
Ba mai shari'a ba ne? Sai ya ce da annabi kai ne mai shari'a.
Shi kenan.
Ba haka ba ne? Ba ƙur'ani ne shari'a ba?
Na'am.
In ba hadisi zai karantu.
Ina.
Dole sai annabi ya ce kaza za ka yi.
Dole sai da shi.
Wa ake wa sallah?
Allah.
Sai ce in ba kai sallan ni Allah ban karɓa ba. Kuma dole sai ka sa shi a sallarsa. Wannan bai ishe ka izini ba.
Ƙara lafiya.
Zakka in ba annabi Ba te ba.
Ba ta yi ba.
To shi zai faɗa adadin zakas.
Mm.
Kawai sai aka ce wa aqimu salata wa atu zakka.
Mm.
A zakka Qur'ani ai ba sai ce ka ba da kaza da kawai annabi ce zakka uku ce. Ta noma, ta kuɗi, ta dabbobi. Kuma ya faɗi kowane adadin abin da za a yi da kuma lokacin da yake so a yi. In bai magana ba za ta yiwu?
Ina.
Ba za ta yiwu ba annabi alaihi salatu wassalam.
Mm.
An gane?
Na'am.
Allah da ya haskaka sai bai annabi hasken.
Mm.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Ba an gama ba?
Na'am, an gama.
An tashi.
Annabi da Allah da ya ce a masa azumi sai ce ga annabi na.
Shikenan.
Salam.
Ku je abin da ya ce a yi mun a yi mun, in ma ɗaya ce azumin a yi ɗayan.
Mm.
Shi sa duk Ƙur'ani tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azimi ba inda Allah ce kai ma azumi 30 ko ba ɗaya.
Gaske. Mm.
Na taɓa gaya muku wannan.
Haka yake.
Ka je ka samu alaran ma ka ce akar kallahu. Tunda alaran ma ba shi ya rubuta Qur'ani ba. Ya rubuta Qur'ani ka ci karo da wata aya ko wani thumni ko wani juz'i ko wata sura a Qur'ani akan azumi da ta ce ayi 30 ko ba ɗaya. Ne ce a'a. Dan na taɓa faɗa azumin nan da muke yin sa da aka tayi Allah turo annabi za ku yi azumin Ramadan ba wani annabi da ya taɓa azumtarsa sai kai da al'umma ka na tanadawa saboda rahamar da take ciki
Mm.
Zan Allah.
da albarkar da take ciki. To shi kuma annabi shine albarkar shine rahamar, ba shi ba ne, shine komai.
Mm. Haka yake.
Komai shi ne.
Watan Sha'aban ya gangaro, sabai suna mun na Arsullah an ce za mu yi azumin Ramadan gashi Sha'aban ya zo muna so. Sai ce ku bari Allah ne ya ce za a yi. Sai Jibril ya zo, annabi ce guda nawa za a yi azumin nan? Sai ce to Allah dai ya faɗa wuce to a tambaye mana sabai ana ta munna. Da ijiye Jibrilu igai da Allah annabi ya ce azumin nan yake ce to ka je ka ce masa wasu a baya mun ba su azumin 11, wasu mun ba su guda 20, wasu mun ba su guda 2, wasu mun ba su guda kaza.
Na'am.
Shi ka je mun ba shi zaɓi, shi ya san mutanensa na yanzu da na gaba.
Mm.
Ka ji ba? Ka ga annabi ma ce bai san mu ba.
Ina, ina.
Ya san mu.
Gaske.
Kuma sai ka duba kashiful gummatu babun ƙarshe dan Allah ka je ka duba shi gobe ka ga inda annabi yake wasa da gaibu.
La ilaha illallah.
Mm.
Duk abin da za alƙiyama wallahi sai da ya faɗe shi.
La ilaha illallah.
Kan ta zo ya bayyana ta ya faɗi alamomin ta ƙanana da manya da ranar in ka ga an yi ɗan dishi dishi a jiki wai wannan tsayuwa ce annabi nuna.
La ilaha illallah.
Yace da sabai kun ga ijanan ijanan ijanan.
Mm. Allah.
Yace mutane suna nan.
Mm.
Yace kun ga wannan? Sai aljanu su kewaye mutanen.
La ilaha illallah.
Sai mala'iku su kewaye aljanin.
Mm.
Sannan sai a kawo dabbobi sai a kewaye su. Sai a kawo tsuntsaye a kewaye su. Sai ƙwarika, sai itatuwa, sai duwatsu, dutse zai taho a ranar yanda ka san auduga haka yake saboda tsoron me shi. A nan ka je ka taɓa shi ka ji ƙauƙau.
La.
Amma wallahi a ranar kiyama ko zai taho malalalala a hankali in ka taɓa shi sai ka ji kamar auduga. Shi ma ya zo an kiransa kafiri ne ko mumini ne zai bayani a gaban Allah.
Mm. La ilaha illallah.
Rana da wata sun sauko, mumine ne ko kafirai ne Allah zai musu hisabi. Kun saba umarnin da muka ce ku fito ku faɗi. Suna tsima suke ba da shari'a. Sannan Allah ce kun tuntura ba ku zamo ƙasa ba mu buƙatar ku.
La ilaha illallah.
Ranar da watan a kashe su sun daina aiki. To kai mai wannan ba dole kai alga ta bala ka daɗa riƙe shi ba kai shakkarsa.
Na'am.
To duk abin da Allah zai mana yana kallon manzon Allah yake mana wannan abu.
Mm. Sallallahu alaihi
Ba dan annabi Allah yake kallo ba ai da mun sha wahala.
wasallam.
Ƙarshen mu'amala Jibrilu alaihi salam izo ya ga annabi wannan ya ce to Jibrilu ni zan yi iyaka haka Allah yake. In ka yanke na zo sai Jibrilu ya tafi. Annabi ya tara sabai ce to Allah ya ce azumin da za a yi mageji ni na san mutane na na yanzu da na gaba guda nawa za a yi tara sabai ran Juma'a. Sai dai Ali ce salamu alaikum ya ce yawwa ya ce ya Rasul ai 200.
La ƙara lafiya.
Annabi ce kai Ali. To ka san shi sadauki ne. Ya ce kai Aliyu za ka iya. Amma wasu faga mata yanda aka wajauta mata haka aka wajauta maza.
La ilaha.
To idan aka ce mata su azumi 200 yo wata ma ɗaya ya ce Ali yawa a rage. Abubakar Siddiqu ce to ya Rasulullahi a rabi a yi 100. Ya ce Abubakar wata 3 da kwana 10 mutanen Annabi Musa fa 11 suke.
In rana ta rana sai zuba ruwa a kansu da ya to zur surf sai su shanye. Mu ba ma so ai haka. Kaga kai ai al'umma annabi wallahi daraja ne da su. Kaga wasu shanyewa suke fa. Mu muna yi. Shi yasa ni ba na so ma kana azumi kana zuba ruwa a kanka. Ina zuba sai in ce "Ah, mutanen Musa aka suka yi." Allah kar ka je tsotsai ɗebe ka wani ya tafi ka rinka cewa baka sani ba, ka zuba da kan naka ka ce baka sani ba. To ka ji dalili Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ce yawa sai su haibu sai ce ya Rasul ai 70 wata biyu da kwana 10 ya ce eh yawa. Yace eh yawa. Yace ga rana. Yace na san al'ummata, na san ku, na san na gaba. Yace na gaba suna da ƙarfin imani, ba su taɓa gani na ba amma sun yi imani da ni, kuma su ne mun biyayya, kuma sun riƙe ni fiye da wasu daga cikin ku a yanzu. To shi yasa kai annabi da ya shaida kama algafar ta malam ya nuna ma kai nasa ne. Sai annabi ya shiga ya fita, ina tunanin nawa zai ce a azumin. Sahabbai suka ce ya Rasulullah ka yanke, ya ce za a yanke. Can sai ga Jibril, annabi na fitowa suka yi kwalli da Jibrilu. Ya ce ya Rasulullahi Allah ce a gaida kai ka yanke. Sai ce wallahi Jibrilu ina ganin ka yanzu na yanke. Jibrilu mai 30 ba ɗaya. Sai ce na rantse da wannan ya aiko ka da gaskiya, inda ka faɗa ɗin nan haka yake a rubuce a cikin lauhul mahfuz Allah Allah. Haka inda ya faɗa haka Allah ya zana, yake amma a je yanke, kuma i yanke daidai da magana ta Allah. To ka ji ba? Shi sa azumi 30 ba ɗaya ne. Amma a hadisi annabi ce fa in gumma alaikum, idan ya ɓuya gare ku saboda haddari ko hazo ko shafaƙi sauran jannan aka kasa ganinsa, to a ƙara kwana ɗaya zama kwana 30. Babu da wata mai kwana 30 sai in ba a ga watan ba. To kaga wannan rigimar duk malamai sun san wannan hadisi, amma sai su gum ai ta rigima. Ai ba wata rigima, ga abin da manzo Allah ya faɗa, ba shi ne laqad kana lakum fi rasulillahi ba. To wa za a nema bayan magana annabi? Babu wata magana bayan ta manzo Allah. Ai kawai me annabi ya ce kaza ya ce, malamai ku ɗauko hadisai kaza kaza ne da sauransu. Dan akwai hadisin da zaka ji malami ya fito ya faɗa ya jefa musulmi ko kwanto a ransu, si ta kai kawo akan wani abu da bai kamata ba. To shine ba aka yi mana wannan. Kaga a Qur'ani sai Allah ya ce to ba za mu sa Ramadan din ba, sai ya ce kawai faman shahida minkum shahara walla yasimhu. Shikenan wannan ya halarci lokacin watan Ramadan yana nan aka ce an gani ya azumce shi, ba shikenan ba. Adadin sai Allah ya ce tunda ya faɗa mu bashi a gunsa adadin, shi ya mana adadin sa, annabi ne ya sa adadin. To duk wannan shika-shikan kaf annabi ne yake bayani akan su. Allah ka samu dace. Masha Allah.
Lafiya ka babban jagora.
Na'am? Tambaya ce? Bismillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya. Wanda mai tambaya yake cewa Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ji kan yaya, Allah maimaita Madina.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya ƙara lafiya. Wasu suna cewa wai azumi ranar Asabar ko Lahadi ba shi da kyau in dai ba na farilla ba ne ba. To me hukunci? Tambaya azumin Arfa za mu iya yi? Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ji kan yaya.
To, ka san su mutane kullum 'yan rigima ne. Ba wata rana wacce Annabi Muhammadu
Alayhi salatu wassalam.
ya ce wacce ba za a bauta Allah a cikinta ba. Ba wata rana wacce Allah ya ce ba za a yi mai ibada a ciki ba. Hadisin da suke magana kansa mansukhun, an shafe shi.
Ke.
Hadisin Ummu Salma ya shafe shi, matar manzon Allah.
Alayhi salam.
Wallahi wannan an tambaye ni ma a waya.
Na'am.
Wani malami ya fito, ni ba na magana kan kowane malami. Amma wani malami ya zo ya ce wai duk wanne ya azumin Arfa gobe da azumi. Wai annabi ya ce ka ai. To ni na ga hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad.
Ya ka bincike.
Kai ba ma an ɗauko magon, ka ja shi.
Allah Allah ƙara lafiya shi.
Ba wata afuwa.
Allah
Ai ba afuwa ba. Ba hujja ba ce?
gaskiya ne, gaskiya ne shi.
Ka ce ai Musa, ka ce ai afuwa, ka shigo da.
Ya kai.
Ai ba laifi akai ba. Misali kai ne kace kai azumin.
Gaskiya.
Ka ce ba kyau haramun ne. Eh?
Gaskiya ne.
To ka ce haramun ne duk ka baza mutane.
La ilaha illallah.
Kuma mu mun ga hadisin ma da ka ja din wallahi al'azimu mansu an shafe shi. Annabi ya sabon hadisi sabo fil kai ba wata rana da Annabi Muhammadu yake nacin azumi kamar Asabar da Lahadi. Da aka tambaye ce ranar idin kafirai ce, ni kuma na so saba musu.
Suna ci, ni kuma ne azumi na a cikin ranar. Haka manzo Allah ya faɗa. To kuma ku ce ba za mu yi azumin, annabi ya ce duk wanne ya azumin gobe na Arfa, Allah ya gafarta man laifinsa na shekarar ta fice da shekarar da za ta zo nan gaba. Azumi ɗaya ne. Saboda Allah kuma kawai sai ku zo ku sako mana abu ku ce wai haramun ne. Kawai ka zo ka ce ka ai akwai ranar da wai tsaya a saboda ladi tawaye ne. To kuma kawai sai ka zo shi su mushrikai ta su ce ranar, kai kuma musulmi taka ce ba. An ce mata al'ahad, ita ce rana ta ɗaya a duniya. Shi sa aka sa mata ahad. Ba al'ahad ba ne? Shi ne rana ta ɗaya, al'isnaini Litinin rana ta biyu a duniya, al-thulafa rana ta uku a duniya. Haka ne ko? Al'arba'a rana ta huɗu, Alhamis rana ta biyar, aljuma'atu sai aka ki faɗar wannan, sai Allah ya ce to wannan ranar a ita muka ƙirƙiri Adam, kuma a ita ne muka saka shi a aljanna, a ita ne ya ci ɗan bishiya, a ita ne muka sauke shi a duniya, a ita ne zai mutu, a ita ne za mu tashi alƙiyama. Ita wannan ranar a cikin watan Rajab ana tsakiyar ruwa ran Juma'a Allah zai tashi alƙiyama.
La ilaha illallah.
A baki na kaji wannan. A watan Rajab ana tsakiyar ruwa dab da la'asar, wallahi Allah zai balle duniya. Kawai ba a ce ta gobe ko ta jibi ba, Juma'a an gane ai. Amma a watan Rajab za a yi tashin alkiyama.
La ilaha illallah.
Ai na gani a wata kisa.
Gaskiya ne.
Kasar ni mayan kisa ne. To ka ji dalili.
Sai ma kuwa.
To saboda haka ‘yan uwa, ba wata rana wacce Allah subhanahu wata'ala ya ce ta wani ce, tasa ce ranar, kuma shi ake ibada. Kuma na faɗi wannan hadisin, wallahi annabi ne ya ce duk wanne ya azumin Arfa, azumin gobe, Allah ya gafarta man laifinsa daga yau zuwa shekarar da ta fice da shekarar da za ta zo.
La ilaha illallah.
Ba za ka yi kwaɗayi kai ba, ba za ka kwaɗaitar da mutane sai kuma ka kore suka ce wai Asabar da Lahadi. Kuma na gani annabi ba ranar da ifi nacin azumi fiye da Asabar da Lahadi. Da aka tambaye ce ranar idin mushrikai ce, ni kuma na so saba musu.
Na'am.
Suna cin abinci idin su ne, ni kuma sai in azumi na.
Na'am.
Kuma ka zo ka kore mu wancan da ka ja, na ga hadisin mansuki ne, an shafe shi.
La ilaha illallah.
Tun da wasu ka rinka tambaya ta na ce wallahi ba haka ba ne, amma zan yi dan bayani. Sai ma kuma ga wani.
Gaskiya ne tambaya.
Saboda ana ta faɗa kai ai azumi ranar Asabar, ina ruwanka, Asabar ta Allah ce. Ka gani? Shi yasa ma ka ji na ce ni ina da ma littafin ana.
La ilaha illallah.
Wallahi da sai in ɗauko shi ka ja wajen guda biyu hadisan ka gansu.
Ta ka jagora.
Da na farkon wanda aka shafe shi da wannan annabi ya tabbata, ka san a ce wannan hadisi ne aka karanta wannan. To wannan ya fi wannan ƙarfi.
Na'am.
Kamar ayan Maka da Madina ce, ayan Madina ta fi ta Maka ƙarfi. Domin ita ta Maka afuwa take, ai ƙarfi take, ta Madina sai ta yi afuwa.
Na'am.
Ka ji dalili. Dan da Allah ya ce wannan wa man qatala mu'minan muta'amidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumin da gangan kaza kaza, duk Allah ya faɗa a Maka. Da aka da Madina suka ce to ya Rasulullah kaza kaza, ce da kaya qul ya ibadi alladhi asrafu ala la taqnatu mir inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafur rahim.
Ghafurur Rahim.
Wuyarta dai ka liƙe wa Allah ɗin, duk wani laifin da ka san ka aikata Allah a shirye ki dai gafarta maka shi, in dai ba shirka a cikin wannan zunubin.
Na'am. Mm.
In dai kana zaune da Allah lafiya, kuna zaune da Qur'ani lafiya, Annabi Muhammadu ka riƙe shi ka sa shi a gaba, to kai me zai kai kauta?
Sallallahu.
Na sha faɗa.
Na.
Ko lacca na je ina faɗa ce ku duk yan aljanna ne.
Ƙara lafiya.
To duk mai san annabi to me zai kai shi wuta?
Gaske.
Kana san annabi ka shiga wuta kai?
Na.
Sai dai sai an ce haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Duk qalbun ahabbahu, duk zuciyar da take son Annabi Muhammad to haramun alaihi naru, shi mai zuciya an haramta mai shiga wuta.
Sallallahu alaihi. Mm.
To zuciyarka tana son annabi, za a ɗau zuciyarka ne a kai ta aljanna a bar jikin?
Gaske. Na.
Ta san ba zai yi ba, ta ceto mai ta ceto jikin gabaki ɗaya. Shi yasa wajibi ne yan uwa, wannan lokaci ne kamar inda nake yawan faɗa, wallahi lokaci na soyayya annabi. Kar ka sake wani mutum ya zo ko ibada ce zaka yi hana kan ibada.
Ni na gaya muku abin da ya sa ban ɗan riƙe ɗan duba can za ka wani littafi da komai
Allah.
kan kujeran nan.
Allah ta ka jagora.
Allah to abin da ya sa ba daɗi mutum ya fito ya fito yi wata magana buɗo babin azumi.
Ta ka jagora mun da.
Mutum ya fito kawai ya sako magana wai mutane kuma a yaɗa ta ana wai in kai azumi haramun ne, azumi haramun ne. Annabi fa ya ce duk wata ma za ka yi azumi 15 duk watan duniya. Ice kawai dai kan kai azumi 30 sai Ramadan. Haka ice.
الله صلى الله عليه وسلم قال لا تصوموا يوم السبت
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tsaya ku ji hadisi wannan aka shafe shi din. Kar ku yi azumi rana Asabar
إلا فيما افترض عليكم
sai dai in wannan aka farlanta akan ku ne kamar Ramadan.
فإن لم يجد أحدكم إلا لها
Me in mutum ma bai samu abinci bai a ranar
إلا لها على عنب
sai ɗan wani abu na yankin inibi haka
أو عود شجرة
ko kuma itacen bishiya,
فليمضغها
wai ita ɗan tattauna ta tsotsa ruwan da ya zama bai azumin ba. Ya baka ci itace a kakwa. Eh, na'am.
رواه الخمسة.
Mutum biyar suka rawaito.
ورجاله نعم ورجاله ثقات.
Me mazajen hadisin amintattu ne.
نعم إلا أنه مضطر نعم نعم
Murɗarun kaji, to tsaya kaji. Sai dai hadisin an jefar da shi. Ka fahimci wannan? Wato ba su gano asalin hadisin ba. To ci gaba.
وقد أنكره مالك.
Maliku ma ya ce wannan hadisin ba shi ba. Imamu na Malik.
No.
Kuma kaga Imamu na Malik jagoran malaman duniya ne.
Mm.
Duk tafsirin da ka ɗauko sai kaga Imamu na Malik. Duk hadisin su Buhari, Muslim, Turmuzi na sai abu duk wannan ma baka Maliku a ciki ba to ƙarya ne a ciki.
No.
Maliku hujjatun alallahi.
Mm.
Hujja ne ma shi kaɗai ne ya buɗe masallacin Annabi Muhammad yake karatu a cikinsa shi kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi sa ya ce ma wannan hadisi ai ba hadisi ba ne haka yake. To ka ji masu karatun ba. To
وقال أبو داود هو منسوخ.
Abu Dawuda ya ce an shafa wannan hadisin ai ba maganarsa. To ka ji wannan hadisin kun fahimci wannan ko? To shi suka ɗauko suka wai annabi ya ce kai azumi ranar Asabar sai dai kaza to ka ji ma mansukhun. An shafe hadisin a cikin Abu Dawuda. Abu Dawuda 06 ne. Yanzu na sun mai da shi ma 012. To ka je ka ɗau babun azumi sun ce ma a cikin Abu Dawuda wannan hadisin an shafe shi ba shi. Ba kai ka zo ka ce wai kawai kana so ka hana mu azumi. Ka zo ka hana mu ibada azumin da za ka yi guda ɗaya tak a baka ladan shekara 2. Awa malam. Na'am.
وعن أم سلمة.
An karɓo ga Ummu Salma to ka ji hadisin kuma da za ka yi azumin na Asabar ɗin wannan na faɗa. Abin da ya sa ne wannan, ka san shi karatu wani in ka gaya masa ya rinƙa rawa, amma idan hadisin ya ji da kansa sai dai kuma je tambayi malamai. Ko ba haka ba? Na'am. Ga Ummu Salma
نعم رضي الله عنها
Allah ya ƙare da a gare ta ce matar manzo Allah.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أكثر ما يصوم من الأيام
Na'am. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi mafi yawancin azumin da ya kasance ina sallah ina azumta daga ranaki ranar Asabar da ranar Lahadi.
يوم السبت ويوم الأحد. نعم.
Kaji.
وكان يقول إنها يوم عيد للمشركين
Ya zamo yana cewa wannan ranar idin mushrikai ce Asabar da Lahadi.
وأنا أريد أن أكلفه.
Ni kuma ina so in saba musu kawai. Suna cin abinci ni ko ba zan ci ba azumin su zan yi. Kuma kai ka zo ka ce ba shi. Saboda Allah hana mu ibada muna ji muna kallo. Kawai ku ɗauko na hadisin da babu shi ku sako mana da shi. Wai ai ta ma rigima. To rigimar me? Rigimar me za a tsaya yi? Karatu gashi a buɗe ko ba haka ba? Ka gani saboda haka duk wani wanda zai ce ba wannan azumin ba haka ba ne. Kai azumin ka gobe. Gashi ma abin da manzo Allah ya faɗa mafi yawancin ranakin da annabi yake azumi ranar Asabar da Lahadi. Ya ce wannan ranaki ne na idin mushrikai ni kuma ina so in saba musu yasa nake azumtar su. Magana ba ta ƙare ba kuma dama na faɗa wace rana ce Allah ya ce ka yi ibada. Yanzu gobe Asabar ko to sai a ce kan mi sallah.
Kawai shikenan mu ƙi yin sallah. To da sallah da azumi ba ɗaya ba ne? Ko ba ɗaya ba ne? To shika-shikai ne guda biyar, sallah ta shigo, azumi ya zo. Wannan ko falala ce manzo Allah ya faɗa. Ko mu in annabi ya faɗi magana mun riƙe ta kuma sai mun yi.
Daima.
Dan da mun san falalarta, mun san daɗinta. Ya ce in kai wannan azumin za a share ma zunubin daga yau zuwa wata 12 da ka fice, daga yau zuwa 12 masu zuwa.
Allah ƙara lafiya.
Ɗaya ne azumin fa, da kai azahar la'asar ba ka bige ba.
Allah ƙara lafiya.
Shikenan ba kai 30 ba. A gani, saboda haka mu kullum maganar annabi muna so mu riƙe ta. Da mun ji wani ya kawo mana saɓanin maganar annabi sai mu bincika mu gani haka ne, in ba haka ba ne sai mu ce gaskiya ba haka ba ne, ko mu gaya mutane mu ce ga inda muka gani, ga inda muka gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ba ƙarya muka zo da ita ba, ko ba ja muke da wani malami, a'a, mu hujja muke buƙata.
Ja ka jagora.
Kawai da ka ban hujja sai in ce to na yarda, ko ba haka ba? Ka gani? Allah ya sa mu dace. Na'am.
Kan yaya.
أخرجه النسائي وصححه ابن خزيمة، وهذا لفظه.
Nasa'i ya fitar da hadisin. Dan huje mata ya inganta shi. Yace wannan lafazin sa ne, faɗi na Arfa ɗin ma.
نعم. وعن ابن هريرة
Ga dan Abahur, Allah ya da shi.
رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صوم يوم عرفة.
Amin. Ya karɓo ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
يوم عرفة يوم
Bi hane azumi ranar Arfa
بعرفة.
ga wanda yake Arfa. Dama ai ba za kana Arfa kai me za ka yi a can? Kana cikin wannan aikin kana maka to kana Arfa azumi me za ka yi? Tsayuwa ake fatin daga farkon rana har yamma. Ranar nan tsar a kanka za ta kare. Saboda ita ce ranar Arfa a tarihi, ranar da Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya san iyanka ɗansa daga Allah ne, sai ake kiranta Arfa. Sanin Ibrahim iyanka ɗansa yau ne, to sai ya tsaya a ranar, sai ake tsayuwa Arfa a wajen. Tun rana ya tsaya yake ta tarwiya, yake tunanin to wannan in yanka Ismail daga Allah ne ko daga shaiɗan ne? Washe gari sai aka tabbatar ma wannan ka yanka ɗan daga Allah ne, sai ya ce Ismail, ya ce na mace yaka ɗauko wuƙa da igiya. Sai biyo babansa suka gangaro ta Mina inda ake yankan kenan. Suna gangarowa ta nan, to kan ya ƙaraso akwai.